Makalubi, hadisi wanda yake makalubi.
القلب في المتن وفي الإسناد أو إبدال الذي به اشتهر ووارث حديث يستتبع أو دار إسناد حديث اشتبع لآخر وعكس لآخر وعكسه إجراب أو ممتهنا كحال بغداد أو ما هو يسمى عنده في السرقة قد يكون القلب صار أطلقا.
Li'aharin.
القلب في المتن.
Kalbu abu ne wanda yake afkuwa a matani, yana tabbata a matani, yakan zo a matani, yakan zo kuma a isnadi.
وفي الإسناد.
Galibi malamai sun ce in ya zo a matani to an fi cewa munkalibi, munkalibi kenan.
نعم.
Ina misali kamar hadisin Abu Huraira wanda Muslim ya ruwaito a game da mutum bakwai da aka ce Allah subhanahu wata'ala yana sanya su a cikin inuwarsa a ƙarƙashin inuwar al'arshi, wato ranar alkiyama.
نعم.
To a wata rana sai aka ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa ahafaha hatta la ta'lama yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu. To wannan la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimaluhu kalbi ne. Ruwa yadda take hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, sai aka samu kalbi. To
إما بإبدال الذي به اشتهر.
ko kuma kamar hadisin cewa ma amartukum bihi fa ma na ya kuma an faltani buhu wa ma amartukum bihi fatu minhu mastata'tum. To wani sai kalbin sai ce ma nahaitukum anhu faltani buhu mastata'tum. A'a, ba cewa aka yi faltani buhu mastata'tum ba, cewa aka yi faltani buhu kawai. Shi na ma amartukum bihi fatu minhu shine aka kawo mastata'tum. To haka nan kuma yakan zo a isnadi, shi kalbi yakan zo a isnadi.
نعم.
Ina misali sunan da yake Murratu ne dan Ka'abu, to wani sai ya kalbin sai ya ce Ka'abu dan Murratu, to an samu kalbi kenan, a mai da sunan uba ya koma sunan ɗa, a mai da sunan ɗa ya koma sunan uba, to sai a ce an samu kalbu. To
إما بإبدال الذي به اشتهر
ko dai a musanya mai ruwaya wanda ya shura wurin baki ɗaya malaman hadisi da cewa shi ya ruwaito hadisin
واحد
bi wahidin, a musanya shi da wani nazirihi wanda yake shi ma matsayinsu ɗaya, wato sa'o'in juna ne. Kamar hadisin da yake duk malamai sun san cewa ya zo ne daga ruwayar Salimu daga Abdullahi Umara. To wani kawai dan ya burge ya nuna cewa shi ya karɓo hadisin na ta inda sauran malaman ba su karɓo ba, sai ya ce ai hadisin na Nafi'u ne daga Abdullahi Umara. Kaga yayi kenan dan burga. To liyukuri ba shine dan ya burge, ya haka din dan ya burge, ya nuna cewa to ai shi ya kai inda ya kai ma a ilimi, domin duk inda malamai ma suka kai ga hadisin shi ya ma bi ta wata hanya ta daban ba irin tasu ba, gashi kuma ya kai. Ka kenan wato kamar ya burge kenan. To
أو دار إسناد حديث اشتباه لآخر
ko kuma sanya isnadin wani hadisi wanda yake shi da kansa ya zaɓo shi ya mai da shi ga wani, ga kuma akasin haka, kamar hadisin masalan Maliku ya karɓe shi daga Ibn Shihabin, daga Sa'id ibn Musayyabi, shi kuma daga Abi Huraira. Kawai sai ya mai da shi cewa ai ruwayan Maliku ne daga Nafi'u daga Abdullahi ibn Umara. Yana sana kuma dan ya ga shi wanda ake fadawa in gwanin sanin hadisi ne, to ana yin haka zai ce a ai kai wannan an samu kuskure, ai wannan isnadin da ka kawo ba shi ke da wannan matanin ba, eh ba shi ke da wannan matanin ba, amma ga mataninsa, shi kuma isnadin nan da ka kawo ka ji mataninsa. To dan a bakunta, dan a sa wanda bai sani ba ya kasa ganewa, sai a gano cewa ashe bai sanin ba, sai a gano cewa bai sanin ba.
وجرابا أو ممتهنا
Ko kuma dan gwaje, wato giraman dan burga an munta nan, ko kuma dan a gwada a gani wanda bai sani ba, bai sanin ba, ko a'a zato ake bai sani ba amma ya sani.
أهل بغداد.
Kamar yadda aka ruwaito daga malaman Bagadada, mutanen Bagadada farkon bayyana Buhari Sai zamo Allah ya bashi amsa kowar suna, ana jin sa ko ina a duniya, duk inda bai je ba ma ana samun labarin sa cewa ga wani yaro matashi ya bayyana, amma Allah ya hore masa ilimin hadisi wanda malaman hadisin ma da ake tunƙaho da su ai kamar ba su kai ishi ba. To da ya taho zai zo Bagadada, sai malaman Bagadada, malaman hadisi na Bagadada suka ce to kada ya zamo an ci mu da buguzu, ko abin da ake faɗa faɗa ce kawai da baki, bai kai haka ba, ya kamata mu abin da za mu gane in masanin hadisin ne yadda ake faɗa, to in ko ba masanin hadisin ba ne mun san matsayinsa. Shikenan sai suka zaɓo wasu hadisai guda 100 suka sassauya isnadinsu, kamar hadisi na ɗaya sai a kawo masa isnadin hadisi na 20, hadisi na 20 kuma a kawo masa isnadin hadisi na 30. Haka suka yi gaba ɗaya, suka juye ba wani matanin da aka bashi da isnadinsa. Sai suka raba hadisan nan ga wasu samari 10, aka ce in Buhari ya zo a tambaye shi. Da Buhari ya zo Bagadada sai aka yi taro, aka taro makil aka cika. Sai saurayi na farko ya tashi ya ce wane ya min hadisi, ya karbo daga wane, ya karbo daga wane, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai Buhari ya ce ban san wannan ba, ban san wannan ba. To wanda suke wajen cikin taron, wanda suke masana ilimi, sai suka ringa anya ko mutumin nan yanda ake faɗa ba haka ba ne. Amma wanda suke jahilai sai suka ashe da mun duk surutu ake bai san komai ba. Wanda suke jahilai da cewa sa ban san wannan ba, a dama ashe surutu kawai ake bai san komai ba. Ya gama da hadisansa 10, duk wanda ya faɗa sai Buhari ya ce ni ban san wannan ba. Sai mutum na biyu ma ya tashi, shi ma ya kawo nasa 10, duk wanda ya faɗa Buhari ya ce ban san wannan ba. Na uku ma ya tashi, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, har suka gama da hadisan nan guda 100. Buhari kowanne aka ja sai ya ce ban san wannan ba. Da suka gama sarai Buhari ya miƙe ya ce kai na farko hadisinka na farko ka ji isnadinsa ga matanin yadda yake. Ya kawo na biyun kuma ya kawo su a jere bai sauya ba, duk guda ɗarin ya kawo su haka a jere yadda suka kawo, bai gabatar da ɗaya ko jinkirta ɗaya ba, duk yadda suka kawo su aka yi kawo su. Shikenan sai mutanen Bagadada suka sallama masa. Sai mutanen Bagadada suka sallama masa. Wato ita Bagadada sunan gari ne mai shuhura wanda a larabci ana iya faɗarsa a mayan masa da lamiri na namiji ko a mayan masa da lamiri na mace. Kuma an gamu cewa daltin na farko ba shi da dugo, ba zal ba ne. Amma shi na biyu akwai wanda suka ce daltin ne, akwai wanda suka ce aizal ne, Bagadaza ake cewa, akwai wanda suka ce nuni ne ma, Bagadana ake cewa. An ce wato Abu Ja'far Mansur halifa na biyu daga halifofin Banu Abbas shi ya gina a hijira ta 136. An hijira ta 136. To shi yasa yau Bagadada wato ta kusan shekara 1300 a shekaru irin na watanni. A shekaru irin na watanni ya rage shekara 2 ne kawai ta cika shekara 1300 da gina ta. To haka malamai suka hakaito.
وهو يسمى عندهم بالسيف.
Irin wannan ana kiransa a wajen malaman hadisi da cewa sata, wanda ya saci isnadi ya kai wani waje.
وقد يكون القلب سهوا أطلقا.
Ta yiwu kalbi ya zo a kira shi kalbi ta fuskar rafkanuwa, ta fuskar rafkanuwa. To wato misali kamar hadisin da aka ruwaito daga Jarir ibn Hazim, daga Sabitu, daga Anas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ji an yi iqama to kar ku ce za ku miƙe sai kun gani. To Isa ibn Isa wanda ya ruwaito hadisin daga Jariru ya ce sai na je wajen Hammad ibn Zaid, ya ce ka ji yanda hadisin nan yake? Sai Hammad ibn Zaid wanda yake gwani ne a wajen ilimin hadisi ya ce a'a, ai Jariru bannaye a nan dimuwaye, ai muna zaune ne a wajen Sabitu da wato ga Hajjaju ibn Abi Usman yana tare da mu. To sai Hajjaju ya fama hadisin daga Yahya ibn Abi Kasirin, daga Abdullah ibn Abi Qatadata, daga mahaifinsa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga an yi kama sallah to ku ce za ku tashi sai kun gani. Shi yasa shi Abu Nadri sai ya ɗauka cewa hadisin na Sabitu ne, tunda a mazaunin Sabitu aka faɗa, alhali ko hadisin ba na Sabitu ba ne.
Eh, hadisin ba na Sabitu ba ne, na Ibn Abi Kasirin ne daga Abdullah ibn Abi Qatadata. Shi yasa wannan kalbin da ya auko a shi ruwayar Jariru wato ta fuskar mantuwa ne, ta fuskar mantuwa ne, ganin cewa an faɗi hadisin a majalisin wannan malamin sai ya ɗauka ko hadisin ruwayar malamin ne, alhali ba ruwayarsa ba ne, ruwayar ɗaya daga cikin waɗanda suke wajen ne. To, alhamdulillah.